Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimsilove, wanda ni Maman Halib nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tashi ta a hankali ta fara tafiya, 'yar ƙara ta saki lokacin da ta taka wata ƙaya. Rintsa idonsa ya yi, ji yake kamar shi ya taka ƙayar. Haka ta ci gaba da tafiya, ta zo dab da shi ta yi tuntuɓe da wani abu. Luhu ta yi za ta faɗi, ya saurin taro ta ta faɗa saman ƙirjin shi. ‘Yar ƙara ta saki lokacin da ƙafarta take zubar da jini. Taɓe baki ya don baya son hayaniya. Jin kukanta na damun kunnensa kuma still tana jikinsa, sai wani ƙara kwantar da kai take yi. Wata kujera ya gani dab da shi, a kasalance ya jawo kujerar ya zauna. Zaunar da ita yayi a kan cinyarsa. Ƙafarta ya kama tare da sa hannunsa ya fara cire ƙayar ƙafar. Wata ƙara ta kuma saki lokacin da ya ja ƙayar. Tsaki ya ja ya ce, "Lazy girl kawai." Nan ta sake fashewa da kuka. Jin kukan ya dame shi ya ɗora yatsansa a kan saman bakinsa alamar ta yi mishi shiru don baya son hayaniya. Haka ya ci gaba da cire mata ƙayar ba tare da ta ci gaba da yi mishi kuka ba. Daidai lokacin da wasu fadawa suka shigo ɗakin, hannunsu ɗauke da bulalai. Tsayawa fadawan suka yi suna mamaki. Wannan mutumin da ya shiga har ɗakin duhu wajen Gimbiya Omeshi, waye shi? Wannan shine tambayar da suke so su yi amma sun kasa, saboda yadda ya musu kwarjini. Wani ne ya yi ta maza daga cikinsu ya ce, "Hattara matashin saurayi, wane kuskure ne ya kawo ka nan?" Saboda ɗan duhun ɗakin ba sa iya ganin hannunsa wanda yake saman kafaɗar Omeshi. Dan zame hannunsa ya yi sannan ya kalle su tas. Taɓe baki ya yi, shi dai sam wannan masarautar ba ta yi masa ba. Sai shegen izza da ƙwaƙwafi. Wajen minti 5 sannan ya ce, "Kai, ku dama haka kuke idan sarki ya yi baƙo daga wata ƙasar? Shin bai faɗa muku shi ya turo nan ba?" Jikinsu ne ya fara tsuma saboda yadda Sudes yake musu magana kamar wani sarki. Gaba ɗaya suka zube a ƙasa suka yi flat tare da miƙar da hannayensu alamar gaisuwa irin tasu. Wajen minti 10 bai musu magana ba. Hankalinsa na kan Omeshi wacce ta yi lamo a jikinsa tana sauke numfashi. Kana ganin ta kasan ta wahala fiye da tunanin mutum. Gaba ɗaya shatin sarƙar da aka ɗaure ta ya fito a cikin kyakkyawar fatarta. Jin ana motsi kusa da su ya sa ya ɗago kai. Ɗan waro ido waje ya yi, ganin su ya still a kwance a ƙasa, ko motsi ba sa yi. Ikon Allah, wannan shi ake kira da Allah ɗaya gari banban. Ƙafar ya sa a hankali ya zungura hannun wani. Cikin sauri ya kalli su da ido, ya yi musu alama da su fita a ɗakin. Da sauri yawa sauran magana cikin yaren su na Ibo. Minti kaɗan suka bar ɗakin duhu, ya rage daga Sudes sai Omeshi a ciki. Ya tsina fuska ya yi alamar gajiya, hannu ya sa ya ja fatar wuyanta. ‘Yar ƙara ta yi domin zafin da ta ji. Ɗan turo baki ta yi domin har wani bacci ya fara ɗibanta. Ke ko kunya babu, kin wani haye min cinya saboda kin saba hawa cinyar maza ko? Ya yi maganar kamar zai yi kuka saboda yadda maganar ke yi mishi tsayi. Har mamakin yadda yake mata doguwar magana yake yi. Tashi ta a jikin shi babu ƙwari sosai ta fara ƙare mishi kallo. Fari ne sosai kamar ka taɓa jini ya fito. Yana da zagayayyiyar fuska ɗauke da kyakkyawan idonsa. Farare da su tas, ga su manya wanda suke ɗauke da gashi zara-zara. Ga hancin shi mai tsayi, ɗan ƙaramin bakin shi daidai shi. Ga dimple ɗinsa wanda idan ya magana yake motsawa. Wannan kallon fa shine maganar da ta ji ya faɗa a saitin kunnenta. Saurin lumshe ido ta yi, takun tafiyarsa ta ji alamar zai bar wajen. Da sauri ta bi bayan shi, yana gab da fita ya ji tattausan hannunta a cikin nashi. Tsayawa ya cak bai juyo ba. Magana ta da muryarta mai sanyin gaske wacce ba komai take iya faɗa da Hausa ba. Ni fa shine abin da ta ce lokacin da take kallon cikin idon shi. Banza ya mata ya kasa cewa komai. Idonta ne ya kawo ruwa a karo na biyu ta ce, "Please, ina jin tsoro." Kallonta ya sannan ya ce, "To ni na kawo ki nan? Kawai ki je ki ce ba na son ki, sarki sai ya sa a kwance ki. Gobe ina son ki bar gurin nan domin ina son ganin ki. Ko ba za ki zo ba?"
Babu shakka ta ce zan zo. Yana faɗin haka ya sa kai ya fice wasu hankali kwance. Washe gari sarki da kansa ya zo ɗakin duhun da aka saka ta. Tana ganin shi ta zube a ƙasa tare da faɗin, "Ina kwana?" Ɗauke kai ya yi don baya son ganin kukanta sam, saboda ita ɗaya yake da ita, amma hakan ba zai sa ya ƙi ƙuntata masa ba, saboda ta yi mishi laifi. Murya a kausashe ya ce, "Zo nan." Yana faɗin hakan ya juya ya nufi cikin fada. Tashi ta a hankali haɗe da sunkuyar da kai ta fara bin bayan shi. Juyi kawai Sudes ya yi bisa makeken gadonsa da yake kwance. Ji yake kamar ya yi rashin wani abu. To menene shi? Wannan shine tambayar amma babu amsa. Babu wacce yake son gani sai ita. Da jin kuma daddaɗan muryarta. Lumshe idon sai a hankali ya fara tunanin yanayin yadda ta hau cinyarsa jiya lokacin da yake cire mata ƙaya. Yana son ta amma bai son wulaƙancin babanta, amma yau kam haƙurinsa ya ƙare. Duk wani tsaro na musamman akwai a gidan sarautar. An kunce Omeshi a kan kyakkyawan sharaɗi da kuma gargaɗi. Ko waje ba ta fitowa, kullum tana ɓangaren su. Tsaye taka gaban madubi tana sharce ruwan da ke sauka daga gashin kanta mai ƙyalli da kuma santsi. Ɗan ja baya ta da sauri ganin wani baƙin hayaƙi na fitowa ta cikin madubi. Daga ƙarshe kuma sai wani rubutu ya fara bayyana. Waro ido waje ta yi cike da mamaki ganin sunan ya bayyana a jikin madubi ƙarara. Dubawa ta yi ta ga an rubuta Khalifa. Shi ne abin da aka rubuta da jakkala kafin ta ji an rungume ta ta baya. A hankali take buɗe idonta wanda ta ji yana yi mata nauyi. A haka har ta gama buɗe shi. Saurin tashi ta yi ganin ta a wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda aka gina da ginin bulo. Gaba ɗaya an zagaye shi da wani irin rubutu wanda ba za ta iya fahimtar komai ba. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ta rasa me ya kawo ta wannan matsiyacin gida wanda ko kallonsa ba za ta iya ba bare ta yi rayuwa a cikinsa. Sannan a hankali komai ya fara dawowa kanta. Fitowarta kenan daga fada gaida sarki, ta sa a fito mata da mota wacce aka rubuta Sultana One. Ganin shiru-shiru ba su dawo ba ya sa ta hanyar lambu domin tsinkar aful. Ta sa hannu za ta tsinka ta ji kanta na wata juyawa. Hannu ta sa ta dafiye goshinta, sannan a hankali wata ƙura ta yo kanta. Daga nan bata ƙara sanin komai ba. Jikinta ta kalla ta ga daga ita sai underwears. Wani ihu ta yi jin ƙasanta na yi mata wani irin zafi, daga ƙarshe ta ga jini a jikin ƙafafuwanta. Ɗago kai ta yi da niyyar magana, nan ta yi arba da wannan talakan mutumin. A kiɗime Sultana ta ƙara kallonsa. Tabbas babu musu wannan talakan ne, amma menene yake shirin faruwa da ita haka? Jin motsi a bayansa ya sa ya saurin tashi, juyowa ya a razane miƙe tsaye. Ya ma manta da ɗan ƙaramin bante ɗin da yake a jikinsa. Gaba ɗaya ƙara suka saki lokacin da suka kalli juna. Shi ya ƙara sabida tsoron da ya ji, shin menene ya kawo ta ɗakinsa? Daman ta iya tsafi ne? Wannan shine tambayar da yake da ita amma babu amsa. Yayin da Sultana ta yi kukan tsoron gani yadda ta gan shi daga shi sai bantai. Shi ma kallonta ya fuska a ɗaure ya ce, "Me kike yi a cikin ɗaki na? Ko kin zo ki ƙara ci min mutunci ne?" Da mamaki take kallonsa, ka ji wani rainin hankali. Yana so ya ce bai san da zuwanta ɗakin nan ba, ko kuma ba shi ne ya kawo ta ba? Ban gane ba, ka ce wai me nake yi a wannan matsiyacin ɗakin? Ai kai ya kamata ka amsa min wannan tambayar. Wani tsautsayin ne ya sa ka kawo ni ɗakinka? Ko kana son ɓata rayuwata ne? I? Wani mugun kallo ya yi mata mai cike da takaici. Babu shakka da yana da dama da sai ya aikata mata abin da take nufi. Bata san waye Abdallah ba. Ya gode Allah shi ma baya buƙatar ta sani domin haka ba zai mata daɗi ba. Amma tabbas lokacin da za ta san waye shi sai ta yi matuƙar nadama. Ɗan tsaki ya ja sannan ya ce, "Mara hankali kawai. Kina tunanin zan so ki ne? Har kike cewa wani ko ina son ɓata miki rayuwa ne?" Yana gama faɗin haka ya tashi ya shige cikin wani ɗaki wanda yake jikin ɗakin da suke. Minti kaɗan ya fito cikin wani yadi dark coffee wanda ya amshi jikin shi. Duk da kasancewarsa talaka kamar yadda ta faɗa, amma bai yarda ya zauna haka ba cikin ƙazanta da kuma wulaƙanci.
Sosai ya yi kyau cikin shigarsa. Fitowa ya nufi hanyar waje. Cak ya tsaya sakamakon jin muryarta. Izzata da kuma ƙarfin mulki na za su yi ta tabbata bisa takamata. Na ci alwashin sai na shafe ɗan ƙaramin jin daɗin da kake da shi. Na tabbata. Ɗan murmushi ya yi sannan hannunsa cikin aljihunsa ya ce, "Wannan matsalar ki ce, ni dai ina fatan ki fitar min daga ɗaki kafin na dawo." Yana faɗin haka ya sa kai ya fice wasu hankali kwance dan bata gaban shi, bai taɓa kwana da ita ba bare ya yi tunaninta a cikin ransa. A masarautar Katsina duk inda kake tunanin tashin hankali to Sarki Khalifa ya shiga. Yana zaune a kan karagar mulkinsa wani mai kula da lambun Gimbiya ya shigo da gudu zuwa fada. Nan ya faɗi ya gaisuwa kafin a ce me ke tafe da shi. Numfasawa ya yana haki. Da ƙyar saisaita muryarsa ya ce, "A gafarce ni ranka ya daɗe. Na kasa kula da lafiyar Gimbiya. Ina tsaye ɗazu ta shiga lambu wajen minti 5 da shigarta sai kuma na jiyo ihunta. Da gudu na shiga, ina shiga na ga babu kowa a wajen sai kayanta a yashi a wajen. Zuwa yanzu babu inda ba a duba ba a gidan sarautar nan amma babu Gimbiya, babu labarinta." Da sauri Sarki Khalifa ya miƙe tsaye jikinsa na rawa ya ba da umarnin ko ina a faɗin garin nan lungu da saƙo a je a nemo mishi Gimbiya duk inda take. Yana faɗin haka ya tashi ya shige cikin gidan rai ɓace domin Gimbiya ita ce rayuwarsa. Yana shiga ya sa ki ya rufe ƙofar. Wata mahaukaciyar dariya suke wacce ta sa ɗakin girgizawa. Kafin ya haɗe rai kamar bai taɓa yin dariya ba. Ya ce, "Yanzu ne lokacina, yanzu ne zan yi amfani da damata a kan Gimbiya. Na daɗe ina cin alwashin 'yan matan nan guda biyu, amma dole zan fara ta kanki Gimbiya, domin na ɗanɗana zaƙinki. Zan nuna miki asalin inda aka iya izza da kuma ƙarfin mulki. Sannan zan nuna miki ni Bakatsine ne." Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Kwance take a 'yar tabarmar ɗakin, ta yi ɓare-ɓare a ɗakin har ta gaji. Tana daga zaune za ta ga ƙofar fita, da zarar ta miƙe ta yi wajen ƙofar za ta ga babu ƙofar, babu labarinta. Ta yi kuka har ta gaji. Ta rasa me ke shirin faruwa da ita, banda tunanin abbanta babu abin da take yi. Ta yi shiru tana sauraron yadda mara take kumbura akai-akai tare da murɗa mata. Ƙafar da ta shiga haɗewa saboda wani irin yanayi da take ji wanda bata san dalilin hakan ba, don bata taɓa shiga irin wannan yanayin ba. Wata iska ta ji tana shigowa ɗakin, da sauri ta rufe idonta saboda tsoro. A hankali ta ji muryarsa ta daki kunnenta. "Ki zama cikin shiri," shine kawai abin da ta ji ya ce. Da sauri ta ɗago kai tana mamaki, nan idonta cikin na abbanta Sarki Khalifa. Da gudu ta tashi ta yi wajensa tana murnar ganin shi. Tana zuwa ta faɗa jikinsa tana murmushi. Ɗago kanta yayi yana kallon yanda fuskarta take mai kyau. Ɗan limshe ido ta yi tana jin soyayyar abban nata na ratsa zuciyarta. Babu zato ta ji saukar bakinsa cikin nata. A lokacin kuwa a razana Omeshi ta juyo domin ganin wanda ya rungume ta. Baki ta saki cike da mamakin ganinsa. Duk da irin kamar da ya sauya, wai shi ko a wane irin kaya kyau yake yi ne? Sanye yake da farin wando mai kyau sai kuma rigar ashoki ya sanya murjani a wuyansa, dogaye masu kyau. Baki ta saki tana kallon shi. A hankali ya sa hannu ya shafi fuskarta wacce take ɗauke da zallar kyau. Kai ta ɗaga ta kalle shi ma kallon ta ya sannan ya ɗaga mata gira alamar tambaya. Hannu ta sa ta muke shoulder ɗinta alamar babu komai. Kai kawai ya jinjina alamar ya yadda. Kallonsa ce tana mamakin yadda ya shigo gidan babu alamar tsoro a tattare da shi. Sosai ya fahimci kallon da take mishi, amma saboda muskilanci irin nasa, ɗauke kai ya yi bai ce mata komai ba. Tafiya ya fara zuwa faffaɗan gadonta, yana zuwa ya nemi waje ya zauna tare da ɗan kishingiɗa irin kwanciyarsu ta masu mulki. Hannu ya ɗaga ya fito ta da hannu alamar ta zo. Tsintar kanta ta da zuwa wajensa babu musu. Tana zuwa ta tsaya a kansa tare da ɗauke kai. Wayarsa ce ta fara ƙara, jikinsa na rawa ya sa hannu ya ɗaga kiran. Cikin girmamawa ya fara gaisar da mai kiran nashi. Kallon ta yayi ya ga still tana kansa a tsaye. Hannu ya sa ya jawo ta ta zauna a gefensa kusa da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.